To hadisi na 1493, haddathani Malik an Yahya, ko ba shi ba ne? A Sa'id an Sa'id bin Musayyib, daga dai Sa'id bin Musayyib, annahu qala balagani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin min Aslam. Manzo ya ce wa wani mutum daga Aslam, yuqalu lahu Hazzal. Wannan Hazzal da baiwar shi ce Ma'iz ya zina da baiwar shi, jariyatu. Sai annabi ya ce wa shi Hazzal ɗin nan, ya Hazzal, law satartahu bi rida'ik, ai da ka suturta shi da mayafinka, lakana khairan laka, da fi maka alheri. Wato da ya suturta shi, bai bashi, bai ba da, bai bayyaka shi. Qala Yahya ibn Sa'id, fa haddatha bi hadha alhadith fi majlis fihi Yazid bin Nu'aym ibn Hazzal al-Aslami, fa qala Yazid, shi dan ibn Hazzal din ya ce, Hazzalun jaddi wa hadha alhadith haqq. Wannan hadisi gaskiya ne. Wato sha'anin zina son ɓoyewa ake yi, ko da mutum Allah ya jarabe shi da musiba ta kama shi, to ya suturta kanshi da sutura Allah. Wannan hukuncin Abi Bakrin da Umar yana nan, sai dai me, in ya zo wurin shugaba, dole shugaba ya tsayar da me haddi. Amma kafin shigo wurin shugaba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa ba zai yi ba mutane suna alfasha kuma suna fitar da alfashan suna nunawa, sai Allah ya zo musu cututtuka da bala'in da magabatansu ba su taɓa yi ba. Kun ga yanzu da alfasha fito a America, ɗan luwaɗi, shikenan ciwon AIDS ya fantsama a duniya. Cututtuka na bala'i na maganan zina. Bayan wato in kaga Allah ya halaka mutane na alfasha, balle kuma amalu qaumi Lut, alluwat in yayi yawa a ƙasa da zina da sauran munkar, to Allah sai halaka wannan al'umma. Dan al'umma ba ta da amfani. Allah yana da kishi, yana da kishi ya ga bayin suna zina. Bai yadda a yi ba sai an ba da mahar, sai an ba da sadaki, an sani, kowa ya sani, sannan da wato tare da yarda Allah ake saduwa. Amma na haram Allah bai yarda da shi ba, kuma yana azabta al'umma. To duk shi ne matsalar mu. Wani zai ce ta ga sha'ar nan ma sun fi mu zina kuma Allah ya ƙyale su. Eh, Allah ya ce fa mahilul kafirina amhilhum. Allah na makafuri jinkiri ya ta jin daɗin duniyar shi, amma kai mumuni in kai Allah zai kama ka da musiba. Da zai ki tambaya na wai to ai ga wasu ƙasashen musulmi su ma ba sa suna ɓarna kuma Allah bai kama su. Na ce wace ƙasa? Babu ƙasar da musulmi ba sa cikin musiba, babu ita. Muka fara da Morocco, kwanan nan yara suka dinga tada hankali, kamar ciwon malaria ne a baka Panadol, yanzu an ɗan kwantar da hankalinsu ne, amma matsalar na nan. Haka in kai har Egypt, Egypt ba na aka kashe mutane Ikhwan Muslim ba, suna kukkulle har yanzu. Ji abin da faru Palestine, ji Diffa Garbiya, ji Lebanon, ji Saudi Arabia. Saudi Arabia ita kuma malaman an bi an kakkame su, sun ki haɗa kansu. Lokacin da Ayatollah ya fita a Iran, Ayatollah ba wai wani mai mulki ba ne, malami ne. Ya ga Amerika ta yi kane-kane, tana cuta, tana amfani da sarakuna, sarki sha, kuma ga almubazzaranci, ya tashi yana wa'azi. Duka malaman ƙasan suka goya mishi baya, maganar su ɗaya, sai suka canja al'umma. Su lokacin malaman Saudi Arabia da sauransu, a'a, waliyul amr ba inkari, shi ba inkari yaman waliyul amr ba, a'a, ba ma inkarin waliyul amr.
Sannan kuma ba bakin su ɗaya ba. To yanzu da musibar ta zo akan wa ta faɗa? Kansu. Kansu. Yaman matsala. Pakistan da Afghanistan kwanan nan suka America ta haɗa su faɗa. Kashmir bala'i. Mu ƙasan nan arewan mu ba ma cikin bala'i. Kana ji Boko Haram ɗin nan da 'yan bandits suna duba bala'i ba ne? To ga min musulmin da ke zaune lafiya. Ji Sudan, ji Somali, ji Chad, Yemen, Libya, ko ina. Ba wani abu ba ne, barin Allah ne. Don hayaniya na gani, malaman ne suka fanɗare suka lalace, mutane suka fanɗare suka lalace, shugabanni suka fanɗare suka lalace, sai Allah ya kawo azaba ya ta azabta mu a duniya. In muna son Allah ya ɗauki wannan azaba, mu dawo mishi bi tauba wa atasimu bi hablillah, mu haɗa kanmu, mu ji tausayin kanmu, sannan mu bar falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatu aw yusibahum azabun alim. Saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai kuna ganin bid'an nan da ake, kuna tsammani wasa ne? Bid'a kawai Allah zai azabta al'umma da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Sai ka tashi ka ce a ba huwa maqbul. Wa kake karyatawa? A yinka mai bid'a ce ga ta, har ma shi ya da bid'a ce, amma sai ce a'a ga wai kwaskwariman da za a yi mata. Wannan kan shi laifi ne, Allah na iya fitinan al'umma da shi. Ta al'umman da ka ganta daga fasiki sai ɗan bid'a sai mayaudari, mahandami, ɓarawo, kuma sama da ƙasa. To ya za a yi wannan al'umma ta samu zaman lafiya? Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu me ma'ishatan tanka. Me shi ne ma'ishatan tankan da muke ciki. Ka fito da kuɗi za ka yi business, ba ma wanda za ka yi business da shi. Ka riƙe kuma ka cinye shi. Ka yi noma, kana faɗa da manoma, ko a baka magani gurɓatacce, ko gashi nan dai musiba iri-iri, ba mai sukuni, duk dan rashin bin Allah. Shi yasa alamul islami qatibatan dukkan shi yana cikin bala'i da musiba. Sannan kuma ku duba, na san America ta yi amfani da maganan Kirista ne don ta shigo ƙasar nan, ita man take so ba wai Kirista, wai Kiristanci bai dame su ba, addini bai dame su ba, dukiya suke so. Turawan nan dukiya suke so, wai addini bai dame su ba, amma suna amfani da addini don garadin su ne. Amma dai alal aqal kowa ya lura a duniya Kirista suna da gata, suna da gata, domin akwai wanda zai tsawata in ana iya taɓa su. Ga America, ga Papa Roma. Kai musulmi fa, to kada wani ya zo ana magana ya ce min Iran, ishuru, ita ma ta kanta take yi. Kada wani ana rikici ya je Saudi Arabia, ita ma ta me, tana can tana sujada ga Trump. Ba mu da kowa sai Allah da ya halitta mu. Saboda haka mu koma ma Allah da taqwa, kamar yadda ya taimaki Dan Fodiyo ya yi jihadi. Dan Fodiyo bai da kowa sai Allah. Allah ya juya al'amarin ya ba su ƙasa. Su ma da suka lalace, sai Allah ya kawo bature daga jeren wando ya me ya kwashe su. Musulmi Baghdad, khalifa musulmai al-Mu'tasim, barna aka dinga yi. Allah ya fito da Tatar da Mughal suka zo Baghdad, kace-kace da ita suka yi, suka kashe khalifa, suka kashe Ibn Jauzi, babban malami. Domin ko ana barna kuma kai baka barna, kuma kana tare da masu barnan. In wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa.
Har da shi aka kashe, da shi gaban shi da 'ya'yan shi cikin palace na abun nan suka filla kan shi, Tatar da Magol. Kuma can sai suka musulunta. Saboda haka kai musulmi baka da makawa, dole ka dawo ma Allah ko ka azabta ka. Shi yasa duk wannan rikicin da muke da shi, in kuna neman sauƙi ba wurin Allah ba, to wallahi Allah zai ƙara azabta ku. Azaba kan azaba. Allah shirya da mu.